Gaskiya game da wannan wasa da ya faru, na san da yawa 'yan Najeriya gida da waje sun sa hope, sun sa rai akan nasara dangane da wannan wasa. Da yawa zukata sun tafi akan nasara akan wannan wasa, amma mu dai muna tsakiya. In Najeriya sun yi nasara, muna taya su farin ciki, in ba su yi nasara ba, ba mu damu kanmu.
Ni ban san ya ma zan ce maka ba saboda bakin cikin da yake damuna. Saboda sosai na yi farin ciki da murna sosai, amma dai alhamdulillahi da Allah ya sa duka dai mun cici mun cici, wannan kaddara ce kawai dai Allah ya kadarta.
Amma dai ban ji daɗi ba yadda aka ci Najeriya, fi sabilillahi. Na sa rai kuma na zo da ƙwarin gwiwa cewa ganin yadda wasannin baya suka kasance, Najeriya ita za ta ɗau kofi. To amma ga yadda wasa ya kaya, ko da yake mun ga an ɗan nuna ɗan son kai haka.
Ta cikin shirin yau duba za mu yi na tsanaki dangane da wasannin gasar AFCON da aka karkare a jiya, inda a daren jiya ne wato mai masaukin baki ƙasar Cote d'Ivoire ta yi nasarar ɗaukan kofin nahiyar Afirka bayan da ta ɗauke ƙasar Najeriya da ci 2-1 a wasan ƙarshe da suka fafata a filin wasa na Alassane Ouattara da ke birnin Abidjan, babban birnin ƙasar. Tawagar Super Eagles ta Najeriya ce ta soma cin ƙwallon ta hannun dan wasan ta wato Williams Troost Ekong gabanin a tafi hutun rabin lokaci, inda ya ɗauka ƙwallon da ta faɗa ragar tawagar ta Elephant. To sai dan wasan Cote d'Ivoire wato Franck Kessié ya farke ƙwallon ne jim kaɗan bayan an dawo daga hutun rabin lokaci, inda kuma daga bisani ne fa 'yan wasan na Cote d'Ivoire suka matsa wajen kai harare a gidan Najeriya a lokacin da dan wasan Cote d'Ivoire wato Sebastian Haller ya zura ƙwallo a ragar Super Eagles din ana saura mintuna 9 a kammala wasan. Wannan ne karo na uku da ƙasar ta Cote d'Ivoire ta ɗauki kofin nahiyar Afirka. To ko 'yan Najeriya suke cewa dangane da wannan rashin nasara? Ga tattaunawa mu da wasu daga ciki.
Ni ban san ya ma zan ce maka ba saboda bakin cikin da yake damuna. Saboda sosai na yi farin ciki da murna sosai, amma dai alhamdulillahi da Allah ya sa duka dai mun cici mun cici, wannan kaddara ce kawai dai Allah ya kadarta.
To ba ganin kamar ko tawagar Najeriya ba ta yi abin da ya kamata ba ne shi sa aka fitar da su?
A sun yi ƙoƙari sosai. Ai wasa nawa muka ci gaba ɗaya, ai kawai kaddara ne, ba wani abu, mun rungumi kaddara.
Ko kuma ba a yi abin da ya kamata ba ne ba a wasan?
A ai in ka lura ana dan danne mu.
Kamar ya ana danne ku?
Baka ga abin da ya faru ba, kamar ƙarfi ake nuna ma 'yan wasan nan.
To wannan kana ganin shi yasa an zalunci Najeriya kenan, ko kuma ba alƙalancin da ya dace ba?
Eh to gaskiya dai in ka duba game da yadda ake tare musu hanya kuma ake dile, kaga da zalunci a ciki.
To wasa alhamdulillah, amma dai ban ji daɗi ba yadda aka ci Najeriya, fi sabilillahi. Na sa rai kuma na zo da ƙwarin gwiwa cewa ganin yadda wasannin baya suka kasance, Najeriya ita za ta ɗau kofi. To amma ga yadda wasa ya kaya, ko da yake mun ga an ɗan nuna ɗan son kai haka.
To amma ana ganin kamar daman Najeriya ai ba ta yi sa'a ce mata ka ta zuwa wannan gurbi, dama kuma ran an cinye su kamar ba wani abu ne na mamaki ba ko?
A gaskiya wannan karan ba zancen sa'a, Najeriya sun yi ƙoƙari. A combination na 'yan wasa da suka zo da su da kuma yadda aka taka wasu wasannin ya nuna cewa Najeriya ta yi ƙoƙari saɓanin wasannin da suka wuce a baya.
To amma ana ganin kamar shi mai horarwa din bai saka 'yan bal ɗin da suka kamata ba, musamman ma akwai ɗan bal na Najeriya wato Ahmad Musa da ake ta magana cewa ba a sa shi ba. Ba ganin cewa rashin ba irin wannan ɗan bal ɗin dama shine janyo ga Najeriya ta rashin nasara?
Eh to yana da kyau dai a sa su tunda kowa ya san irin wasan shi, amma rashin Ahmed Musa kaɗai ba zai ba mu rashin nasara ba, domin akwai 'yan wasan da da yawa yanzu kamar irin su Osimhen ɗin nan da sauransu, kamar su Lukman, kaga duk suna da ƙoƙari. Kuma ganin cewa ma shi Ahmed Musa ya koma ɓangaren inda ba lalle ne a ce wasan nashi yana nan a yanda yake yana kan form ba, amma dai kuma saboda masu wasa ne da zuciya irin su suna taimakawa a cikin wasannin gaskiya.
To me za ka ga 'yan Najeriya kenan game da wannan alhini da suka faɗa?
Eh to sai dai mu yi wa Allah godiya da muka kawo har ma wannan karantun da an dan kwana biyu a zo irin wannan ba. Sai kuma ita kuma gwamnati ta sa ido, su kuma 'yan wasa su rinka yin da zuciyarsu in an zo na gaba.
Me za ka bayyana mana dangane da abin da ya faru ga tawagar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya?
Eh gaskiya game da wannan wasa da ya faru, na san da yawa 'yan Najeriya gida da waje sun sa hope, sun sa rai akan nasara dangane da wannan wasa. Da yawa zukata sun tafi akan nasara akan wannan wasa, amma mu dai muna tsakiya. In Najeriya sun yi nasara, muna taya su farin ciki, in ba su yi nasara ba, ba mu damu kanmu, ko ba haka ba. Yanzu yanayin wasa ya canja. Duba da Najeriya wasanni suke tafiya ba kamar irin kamar wasu shekaru kamar irin 94, 96 ba, ko ba haka ba. Yanayin kwazo da hazikanci irin 'yan wasan gaskiya ya canja sosai da irin takun da ainihin timatimin suke yi. Amma duk da wannan an san akwai yanayin canji na wasanni a duniyar yanzu a fage na wasanni.
To daman kana ganin cewa a Najeriya da Allah ta iya rashin nasara kenan shi saka zauna tsaka-tsaki, ko ta yi ruwa rijiya ko bata ruwa masai?
Gaskiya mafi akasarin wasanni a Najeriya gaskiya An fi ɗaukar rashin nasara mu dai a tunanina. Yawanci sai kaga ka sa ranka akan wasu abubuwa, tunda mu yawanci sporting ɗin da muka yi, za ga yawanci da zuciya ake, ana sa abun a rai da yawa, ko ba haka ba? To da yawa sai kaga in ka ƙididdiga yawan abubuwa da suka faruwa a irin yadda Najeriya suke buga ƙwallo, sai kaga a da ka fi nutsuwa fiye da yanzu. A ta ni fahimtar ai da ne harkar sport ɗina haka ne, da haka sun sai muka ɗan ajiye Najeriya a gefe. In so kai ka inda za ka ga ko ba da baka yi nasara ba, za ga wasan da aka yi an taka ƙwallo wacce ta ba da bunƙayi sosai haka. Akwai wasan da yake akwai nasara, ko ba haka ba, amma ba a yi buga ƙwallo da ya kamata ba, ƙwallon bai burge ba. Akwai ga wasan da an samu nasara, ko ba haka ba, amma kuma me ƙwallon ya buge ka. Shi sa a to yanzu mafi yawanci na wasan Najeriya zaka ga an buga wasannin, amma me zaka ga? Sai ka ga in an yi nasara sai ga ƙwallon bai kyau ba. Amma a yau sai gaskiya ni a fahimta ta ba karsashin wasan da ya kamata ya Filistin ya ce su.
To ma'ana kana nufin 'yan Najeriya ba su taka rawar da ta dace ba kenan shi yasa.
Gaskiya ba su taka rawar da ta kai kamata ba a wannan wasan dai, sai za ga ba wata exposure sosai a tattare da wasan da suka buga, ko ba haka ba? Za ga akwai wasan ga an buga shi da exposure, kai kanka ka san an yi bal bal ta hakika, amma ga yanzu baki ɗaya komai sun dominate, ko ba haka ba? Wasan da suka buga sun fi Najeriya baki ɗaya abubuwa, duk abin da ka duba za ga sun fi Najeriya, ko ba haka ba? Shi yasa sai ka ga wasan bai kyau ba, kuma sannan ga nasiri nasara kuma ya karu a kai, shine wannan.
To me zaka bayyana al'ummar Najeriya dangane da wannan alhini da suke ciki?
Eh, ni ma na taya su alheri, ko ba haka ba? Najeriya gida ce, ko da yaushe dai kana kishi da kanka ne da yan uwan su, illa ka shi ya ka support ne, wasanni ne, ko ba haka ba? Za ka tunda ba addini ba ne ba, al'ada bace da sauransu, karkari ka ɗauki abin da kake gani ka fi nutsuwa ko za ka fi farin ciki a kansa fiye da abin da zai ringa kama bakin ciki, ko ba haka ba? Inda sun yi wasan da ida ce, ko da ba su yi nasara, za ga wasan ya burge ka, za ka ji ba komai, ko rashin nasara ce kadara ce. Amma yanzu ba za dora kaddara kai tsaye ba, ko ba haka ba? Wasan da ya kamata a ce an yi wasa ko da zuwa 50-50 haka, ko ba haka ba? Kan wani mataki ko za ga yan wasan sun yi bal yadda ya kamata, wasan ya burge ka sosai, illa iyaka rashin nasara. Amma yanzu gaskiya ba karsashi, ba wani abu za ka kalla cewar ka nutsu baɗin da suke ta burge ka, illa ka shi ce rashin nasara ce.
An dai bayyana cewa wato masaukin bakin, wato ƙasar Cote d'Ivoire, ta soma gasar da kafar hagu, inda ta sha kashi sau biyu a matakin rukuni, ciki har da wulakancin da ƙasar Equatorial Guinea ta yi mata da ci 4-0, amma daga bisani tawagar ƙwallon kafar ƙasar ta zage dantse, inda har ta kawo wannan mataki.
Wanda kuma duka-duka da wannan ne muka kawo ƙarshen shirin na wannan rana. A madadin wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu ke cewa ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da kuma TikTok a Duniyar Wasanni TV. Kuma don Allah kada ku manta ku yi mana subscribing tare da danna alamar ƙararrawa domin dai sanar da ku da zarar mun saki sabo shirye-shiryen mu.